Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili rumbun ilimi da hikima, wallafar Dr. Yusuf Khalifa Sheikh Isyaku Rabiu. Yau za mu shiga babi na 5. Duk wanda ya godiya ga Allah, sai Allah ya ƙara masa. Wani bawan Allah ne mafarki cewa Ubangiji ya saukar da mala'iku guda uku, kowannensu da aikin da yake Ubangiji. Mala'ika na farko, mutane sun yi layi bila adadin, ana ta so a ƙarasa gabansa, layin nan kuma baka ganin ƙarshensa. Na biyun shi ma haka, mutane sun yi layi da yawa, ana so a je gabansa a gaya masa magana, shi ma layin nan ba iyaka. Na ukun kuma waɗanda suke gabansa ba su fi mutum 6 ko 7 ba. Mutumin ne ya ta mamaki, da ya bincika sai aka ce masa wannan mala'ika na farko da aka yi layi iyakacin ganin idonka, mala'ikan da ake kai masa bukatu ne yake kaiwa Allah, kuma bayan Allah suke gaya masa bukatu ta hanyarsa. Mala'ika na biyu kuwa shine wanda Allah yake biya bayi bukatu ta hannunsa, shine mutane suka yi layi suke karɓar bukatu daga hannun nasa. Na ukun kuma da ba mutane a gabansa, ba su fi mutum 5 ko 7 ba, shine mala'ikan da ake kai godiya ga Allah ta hannunsa. To shine zaka ga ba kowa a gabansa, kasancewar mu mutane butulu ne, ba ma nuna godiya ga Ubangiji, kuma Allah yana gaya mana godiyar mu kalilan ce. To wannan mala'ika da ba mutane da yawa a gabansa, tana ake kai godiya ta bukatun da Allah ya biya maka. Maimakon mutum ya kai godiya ya manta, wani ma ba zai kai godiya ba ta bisa alherin da aka yi masa. To wannan gaskiya ne, mafi yawan mutane ba sa gode wa Allah, kuma duk wanda ya gode wa Allah, Allah zai ƙara masa. To a cikin haka ne wata rana a wani gari wani ɗan zu mai kamun kifi Yesu ya fito, sai sarkin garin ya zo wucewa ya gan shi a wahalce, kifin da ya kamo ma ɗan kaɗan ne, ba shi da yawa. Sai sarkin ne ya tausaya masa, ya ce a ɗan bashi dirhami 10 ko ya ci abinci, tunda bai samu kifin da yawa ba. Mutumin ne ya karɓa ya godiya, ya gode wa sarki, shikenan sarki ya shige gida. Rana ta gaba ya ci gaba da koma sana'arsa. Wata rana yana cikin so sai kamo wani katon kifi mai kyalli a jikinsa. Sai ya ce ai ko wannan kifi na manya ne, kamata yan kai wa sarkin na hadiya kamar yadda ya mun alheri, wannan kifin na sarakuna ne. Shikenan ya ɗauki kifin na ya ce wannan kifin bai dace da kowa ba sai sarkin garin nan da ya mun alheri, ni ma bari na saka masa saboda godiya. Ya ɗauki kifin na ya kai wa sarki. Sarki mamaki da ta'ajjubin kifin nan. Dama sarki kuma Allah ya sa mai son cin kifi ne. Saboda haka sai sarki ya ce a ɗauko dirhami 4,000 a bashi godiyar wannan abu da ya na alheri. Aka ɗauko dirhami 4,000 aka ba wannan ɗan su, ya godiya, ya gode wa Allah, ya gode sarki, kuma ya tashi zai tafi. Sai wazirin sarki da ya ga wannan alheri da aka masa sai bakin ciki ya kama shi. Take ce da sarki, yanzu wannan mutum da kai wannan kyauta, nan gaba duk wanda ya maka hadiya kamar haka sai ka bashi irin wannan, ai wannan sai ka sa fadan gidanka masu jahushinsa, yaushe kake musu irin wannan kyauta? Saboda haka wannan a san yadda za a yi da shi. Sai sarki ya ce to ai wannan bai kamata a matsayina na sarki in yi kyauta kuma in janye hannun kyautar ba. Sai waziri ya ce ne akwai dabarar da zan maka, ka da kuɗinka. Sai ce to ya za a yi? Sai ya ce masa ka sa a kira shi, idan ya dawo sai ka ce ba kowane kifi kake ci ba, ka tambaye shi kifinsa mace ne ko namiji. In ya ce namiji ne sai ka ce kai mace kake so, idan ya ce mace ce sai ka ce namiji kake so. Shikenan aka kira wannan mai kamun kifi, yana zuwa gaban sarki, aka gaya ma wannan magana, sannan aka tambaye shi kifinka wanda iri ne, mace ne ko namiji? Sai Allah ya kimsa masa wata hikima, sai ya ce shi kifinsa komsa ne, wato rabi namiji rabi mace. Shikenan sarki ya ji daɗi, ya ce a ƙara masa dirhami 4,000 saboda wannan hikima da Allah ya bashi. Mutumin da ya karɓi dirhami 4,000 da kira yake ɗaukar kayan na, yana cikin tafiya da wannan kaya na kuɗi masu nauyi, sai wani dirhami ɗaya faɗa cikin wannan dirhami 8,000 na hannunsa. Shi ko mutumin na ya tsaya durƙusa, ya ɗauki dirhamin nan ya mai da shi cikin jaka. Waziri yana kallon sa cikin baƙin ciki, sai ya ga sarki cewa kaga mutumin nan ba shi da kirki, dirhami ɗaya ma a cikin dirhami 8,000 ya faɗa cikin gidanka, amma kasa barinsa saboda kada wani na gidanka ya amfana. Kai da kai masa alheri, amma shi baya so wani ya amfana da alherin da kai masa. Ran sarki ya ɓace, ya ce a kira mutumin nan. Da ya zo sai yake gaya masa cikin fushi, yanzu kai dirhami ɗaya da ya faɗi amma ka kasa barinsa saboda kada wani ya amfani da shi. Sai ce ran sarki ya daɗe, ba haka ba ne, ai dirhamin nan da ya faɗi na yi niyyar barinsa, sai na kalle shi sai na ga fuskarka aka buga a jikin kuɗin nan, sai na ga na yi butulci idan na bar dirhami mai hoton fuskarka a jikinsa, har ma wani ya zo ya gan shi a ƙasa ko ya taka shi. To Allah ya kiyaye. Shi yasa na durƙusa na ɗauke shi na mayar da shi ciki, ba dan ina son sa ba, Sai don girmama fuskarka da take cikin wannan dirhami. A nan sarki ya ƙara yin farin ciki, ya ce a ƙara ma wani dirhami 4,000. Ran waziri ya ƙara ɓaci, shikenan a cikin zuciyarsa sai ya ce ƙara ma na ƙyale wannan tsinan nan, in na ci gaba da haka haka zai zo ya ta karɓa kuɗi ba ji ba gani. Dama kuma an ce ba a mugun sarki sai mugun bafade. Alhamdulillah, nan muka kawo ƙarshen wannan babi na biyar a cikin filin namu na rumbun ilimi da hikima, wallafar Dr. Yusuf Khalifa Sheikh Isa Rabiu. Kamar kullum, Muhammad Umar kai ga makin muku sallama, ko huta lafiya.